Assalamu alaikum 'yan uwa, barka da wannan lokaci, barka da kasancewa da Ɗan Ciroma a cikin wannan ɗauka. A wannan ɗauka, insha Allahu, za mu nuna muku hanyar da ake samun dala 1, kuma ba dala ɗayan nan ba, za ka iya samun dala 20 a duk rana. To, ta wata hanya? Ta hanyar wannan application da ake ce mata Bitget. Ga ta nan, Bitget. So farko dai za ka je ka Play Store. Farko za ka hau kan Play Store naka. In ka hau kan Play Store kamar haka, za ka yi downloading Bitget. Gashi nan Bitget, kun gan shi? So gashi, ga logonsa nan, ga logonsa nan. Ni ina da shi, ya saka min open. So kana buɗe wannan a ba gashin nan, zai kawo ka ciki ka yi rijista. Bayan ka yi rijista, za ka iya amfani da BVN ko NIN wurin verification. In ka verifying, ka gama verifying account ɗinka, so wayannan su ne features da suke ciki. Kun gani, ina da 0.00 USD balance ɗina kenan. So za ku ga abun ba wani wahala, ba wani wahala. Abun ba wani wahala. So a nan za ka taɓa nan wajen. Bayan ka yi verifying da NIN ko da BVN, kuma kowane buɗe account ɗaya kana da dala 1 ne. Kowane buɗe account ɗaya kana da dala 1. So in ka buɗe wa mutane kaman 20, kaga kana da dala 20. So amma ba wai daga buɗewa ne za a baka ba. Yanzu in ka taɓa nan wurin da nake gaya mana, in ka taɓa nan wajen, gashi nan. So da na taɓa, gashi ya nuno ni nan. Duk wanda yake crypto ya san yadda ake P2P. Gashi P2P, kun gani? So da kana buɗe account za su baka kyautar ₦100. Da naira ɗarin nan za ka samu damar siyan dala 1. Ina fata kun gane. So amma wata hanya za ka bi ka samu wannan naira ɗarin shine in ka taɓa nan, sai ka zo ka taɓa P2P. Gashi nan, na taɓa P2P, na taɓa P2P. Alright, kun ga yanzu I'm lock. Kun ga tana kan online. Kai in ka hau bai zama lalle ka samu a haka ba. So duk lokaci da ka hau za ka same ta a haka. Ka gani, a ₦100 za su baka dala 1. A duk ₦100 za su baka dala 1. Naira ɗarin nan kuma kyauta za a baka na buɗewa. Ina fata kun fahimta. Naira ɗarin nan kyauta za a baka na ladan buɗe account ɗinka. Kun gani, one order purchase per new user. Ana yi ne wanda ya buɗe account sabo shine za a bashi. Ina fata kun gane. Yanzu nan kun ga mutanen da suka yi order a kanta. Kun ga mutane sun yi yawa, mutum 3,003 suka yi order kuma 100% an biya su. To gashi nan, sai mu taɓa buy. Za mu taɓa buy. Kun gani, sun bani ₦100. Gashin nan sun ban ₦100. Kuma an ce kowane ₦100 za ka siya dala 1 ne da shi. So za su biya ka within 15 minutes. Ina fata kun gane. Sannan kuma yanzu abin da ya rage, kullum a rana suna biyan dala 100 ne. To sai ka zama very smart, sai ka zama wannan. Yanzu kun ga a cikin dala 100 akwai abin da ya rage, shine dala 64. So in ka zo za ka taɓa nan wannan maximum ɗin. Bari ku ga, in na taɓa maximum, kun ga ₦100 ya fito. Da na taɓa maximum, kun ga ₦100 ya fito don siya $1. So a nan wurin shine abin da za ka mai da hankali, saboda mutane da yawa suna order. To in har mutane da yawa suka yi order, za ka jira. Za su gaya maka cewa too many mutane sun yi order, don haka za ka jira sai an sallami wasu. So kar ka sauka a kai, ka ta dagewa, ba za ka fita ba a wurin sai ta baka. Ina fata ka gane. Sai ka taɓa buy USD with zero fee. Kun gani? Za ka siya dala da zero fee. Ina fata kun fahimta. Ga wajen da nake nufi nan, gun da na taɓa. Gashin nan, za ka siya dala da zero fee, wato babu ko ₦5 kenan za ka siya dala. To in ka taɓa haka za ka ɗan jira. Kun ga yana synchronizing. Kun gani, yana synchronizing. So za ka jira, in bai tafi ba ka sake taɓawa.
Kun gani, sun ce "Too many people have been ordered." To haka ka ta yi. Kun gani, sun ce "Too many uncompleted orders." Ku lura da rubutun da yake fitowa. So a haka za ka ta yi, zai wuce maka, ba wani damuwa ba ne saboda ba a sallami wasu ba. To kar ka sauka a kai, kada ka sauka a kai, ka ta taɓawa. Za ka ta taɓawa, in ka ta taɓawa zai wuce da kai. Maybe tana sallaman mutum ɗaya, kai kuma taɓawan da kake ta yi za ka samu kai ma ka shiga gurbinsa, sai ka ga an sallame ka. Ina fata kun gane. Ba za ka yi minti 1 ba, minti 2 za ka kalli an riga an sallame ka. Kana yi wannan ɗinka zai sauka $1. Daga dala ɗayanka ya sauka kuma za ka zo ka hau sell. In dala ɗayanka ya hau, so da in yayi za ka ga za ka yi order, za su baka tura OTP ta layinka, za su tura OTP kuma ta email naka. Shikenan. So yanzu haka za ka ta trying. Kun gani, ina ta trying. So yanzu zan samu daman shiga. Kun ga yanzu sun daina cewa ma "Too many orders", amma za su faɗa. So in ka taɓa haka za ka ta yi, haka za ka ta yi zai wuce, saboda ana sallaman mutum ɗaya kai za ka samu damar naka ya wuce. Free ne, ba wani kuɗin da za ka biya. Yanzu dalan da ya rage bata biya ba a yau shine $64. A cikin dala 64n nan, so za ka ta yi, ka ta yi. In ka yi wa mutane sun kai nawa, za ka zo ko ka ringa log out ne. Log out da login za ka yi. Kawai idan misali ga shi nan setting, so za ka taɓa kan nan. Kun ga account ɗina ni yanzu is verified. Kun gani? Is verified. In har once ya zama verified, kawai za ka zo ka ringa abin da ya kamata. Ka zo ka yi P2P. In ka yi P2P, in sha Allahu ta'ala, gashi yana kan buy. Za ka siya $1 ne a ₦100. Naira ɗarin kuma su za su baka kyauta. Kun gani, wannan kuma sell. In aka baka wannan dala ɗayan, za ka zo nan ka yi sell. Wurin sell ɗin nan a nan za ka siyar. Ka ga duk dala ɗaya, duk dala ɗaya 1,500 ne da 19. Ka ga ai za a ɗan samu na kashewa. To in ka yi wa mutum 20 misali, ya kake tunani? Wannan zan bar ku haka, shine hanyar da kun ga yanzu har mutum saura $58. Kun ga ya ƙara raguwa. To an sallami wasu kenan. Saboda saukan da na yi ne ma da na samu shiga. So an sallami wasu. To amma kai da ka fara order ba zai yiwu ta sauka ba ta sallame ka ba. Ina fata kun gane. So wannan shine. Saboda in ta sallami zallan waɗannan mutanen, so za ta ɗan jira na minti 5 ta ga su waye za su yi order. In wani bai order a wannan lokacin ba, shi kenan sai ta sauka. Haka ake yi. So wannan shine hanya mafi sauƙi da ake samun dala. Dan nakan samu dala ya kai 30, 25, ba wahala verification. In zallan NIN number ne ko kuma BVN, kawai ka samu ka buɗe account da su. Kana buɗe account da su shi kenan in sha Allahu ta'ala. Kada ku manta da subscribing saboda kawo muku sabbin abubuwa. Domin yin subscribing shine da mun ɗaura abu za ku gani. In kuma mutum bai subscribing ba, za mu iya ɗaura abu har a ci a cinye